بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu na wannan ilimi, ilimi na hadisi na zancen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka fara daga littafin Matnul Baiquniyya, wanda mun yi karatu guda uku da suka gabata. Kuma abin da muka yi a baya ɗin duka mukaddima ne na wannan ilimi, wanda ya mun sami bayani akan menene ma'anan wannan ilimi, wato ilmul hadith, da kuma karkasuwansa zuwa ilmul hadith riwaya wa diraya, da yanda malamai suka yi saɓani wajen tarifin su, da kuma yanda aka yi ta tadwinat, yanda aka yi ta fara rubutu a cikinsa. Duk da ina so in fara da gyara wani kuskure wanda na gabatar da shi, zan so a ce kada ya zama ya zauna a kwakwalwarmu, ya zama an gyara shi. A baya magana akan cewa mun yi magana akan abin da malamai suka fi sani shine Ibn Shihab az-Zuhri shine ya fara rubuta, ya fara tadwinu ilmin hadith, kamar yadda Imam Sayyidi ya ce: awwal jami'il hadisi wal asar Ibn Shihab amiran lahu Umar. Duk da yake shi kuma shi Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari ya faɗi cewa lallai ya ga wani abu a cikin Tabaqat ibn Sa'ad wanda yake nuni da cewa an taɓa haɗa hadisan nan tun kafin zamanin Ibn Shihab az-Zuhri. Wato dama Ibn Shihab az-Zuhri yayi da umarnin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ne. To ashe mahaifin Umar ibn Abdul Aziz ma ya riga yayi wannan aikin kafin shi ɗansa ɗin Umar ibn Abdul Aziz ɗin yayi. Wato Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam ya roƙi ɗan uwansa, abokin karatunsa Ibn Hayy Kathir ibn Murra al-Hadrami, ya roƙe shi ya ce: "Allah, ina son ka tattara mana wasu hadisai da yawa wanda suke wajenka, amma banda na Sayyidina Abu Huraira, domin na Sayyidina Abu Huraira muna da shi." To ni na faɗa aka san haka ne. So daidai din shine wannan cewa wato Abdulaziz ibn Marwan ibn al-Hakam ya nemi Kathir ibn Murra al-Hadrami ya rubuta hadisan da yake da su, amma banda na Abu Huraira, domin suna da na Abu Huraira. Yanda aka kuma ya zama suna da na Abu Huraira shine mahaifinsa, wato kakan Umar ibn Abdulaziz, Marwan ibn al-Hakam, kaman aboki ne ko zamil ne ga Sayyidina Abu Huraira. Sun yi ta niyaba, tanawu tsakaninsu wajen kula da garin Makka. To a nan sai ya zama suna tarayya da juna, sun amsa hadisan juna. To kila ta nan ne ya zama duk hadisan Sayyidina Umar ibn Aya Sayyidina Abu Huraira ya zama shi Abdulaziz ibn Marwan ibn al-Hakam yana da su, baya buƙatar su saboda mahaifinsa yana da su. A wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma shine karatun da za mu yi yau. Dama mun yi maganan cewa mukaddima ilmiya ba za mu iya yin ta faɗinta ba domin za ta ɗauke mu lokaci, kuma wannan littafin ƙarami ne, bai kamata mu daɗe muna ta bayani a kansa ba. Akwai littattafai a gaba wanda insha Allah in mun zo kansu za mu yi ƙoƙarin basata abin da ya kamata a basata. A yanzu abin da muke buƙatar sani shine Matnul Baiquniyya, menene wannan littafin, sunansa da sunan mawallafinsa, da ɗan bayani takaitacce akan shi kan shi littafi ɗin. Wannan sunan littafi dai Matnul Baiquniyya ne, kuma wannan shine shahararren sunan da ya shahara da shi. Babu wani wanda ya kira shi a daidai sani na da wani sunan da ba wannan ba. Ya samo sunan ne daga sunan mawallafin wanda ya rubuta. Ana kiransa da Matnul Baiquniyya ko kuma Manzumatul Baiquniyya, al-Manzumatul Baiquniyya. Wanda ya rubuta shi ne a Sayyid a Sheikh, wani daga cikin manya-manyan malamai ne na Shafi'iyya, sunansa Umar ibn Muhammad ibn Futuh ibn Sa'id al-Baiquni. Wannan babban malami ne a cikin malaman Shafi'iyya, kuma Allah ya yi wa littafin nan nasa albarka duk da ƙarancin girmansa da ƙarancin abubuwan da ke ciki na ilmoma, saboda baiti 34 ne kaɗai a cikin wannan littafi. Anwa na hadisi kuma gaba ɗaya su ma kaɗan ne, ba su wuce 30 ɗin ko ƙasa da haka ba ma.
Amma Allah ya yi wa littafin albarka. Shi kuma duk da shi kanshi ɗin kuma ba a san komai da yawa a kansa ba, ba a san komai tafasil na rayuwarsa ba, amma littafin da ya rubuta ɗin Allah ya mata albarka, ya zama kusan duk wanda zai fara karatu a wannan ilimin za ka ga da wannan littafin da yake farawa. To dama abin da ake roƙo kenan ko da yaushe, albarka na ilimi, ba wai suna ɗin ko wani abu ba, albarka na ilimi. Kuma Allah ya wa wannan littafi albarka. Wannan Baiquniya ɗin littafi ne da ya yi ta domin ƙananan yara wanda suke son su fara karatu a cikin wannan ilimin, su san mustalahat ɗin nan na ilimin hadisi, musamman na farko-farko ɗin wanda ake saba ta'amuli da su. Da in zaka shiga ilimin hadisi, in zaka fara karanta hadisi, dole akwai wa'yansu kalmomi da zaka riga ganin su a ce maka sahihi, hasani, da'ifi, musnadi, muttasili da sauransu. Irin wayannan zaka yi ta karo da su. To shi yasa tun a farko sai ya rubuta wannan littafin domin yara su san wannan mustalahat din wanda za su riga karo da su a kowane waje. A manhajin wannan littafin shine yana taƙaice alfazu sosai sosai wajen yin bayani, baya bayani filla-filla na ma'anan abin da yake magana kai. Sannan kuma yana takaituwa ga tarifi kadai. Idan ya faɗi mustalah, to sai ya faɗi tarifinsa a cikin ikhtisar shadid, bi ikhtisarin shadid, ya faɗa mayan tarifinsa. Da ya faɗi tarifinsa kuma zai matsallaka na gaba ba tare da ya yi magana akan saɓanin malamai cikin tarifin ko aqwal cikin hukuncin aiki da wannan nau'in hadisin da ya magana akai ko wani abu na wasa'awa. Shi ya takaito akan cewa kawai ya faɗi sunan maudu'i, ya faɗi sunan mustalah, sannan ya tarifinsa akan tarifin da yake ganin shine yafi gamsuwa da shi. Saboda haka za ka iya ganin yayi tarifi a nan da wani abu, wani littafin ga an yi tarifi ba da wannan ba, wani littafin kuma kaga an haɗa duka ɗin. Wannan shine a taƙaice abin da ke cikin wannan tsari na littafi. A gurguje, ba za mu ɓata lokaci ba, za mu shiga zuwa ga littafin kai tsaye. Wannan littafi na Manzumatul Baiquniya yana farawa da abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila. Abda'u bil hamd, ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Musalliyan ala Muhammadin, ina mai cika sawa a halin da nake yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, khairi nabiyyin ursila, wanda shine fiyayyen annabawan da aka aiko. Wato kamar a nan ya dunkule ne fiyayyen annabawa kuma fiyayyen manzanni. Anan akwai yan karatuttuka. Da farko, abda'u bil hamd, ya ce ina farawa da hamdala. Ya za a iya ce yana farawa da hamdala ba da basmala ba? Ina basmalan take? To basmalan tana nan, ita bai sata a cikin baiti ba, ya ce bismillahir rahmanir rahim abda'u bil hamd. Wato bismillah wani abu ne wanda dama tabi'atan kowane abu da za a fara da shi sai an fara da basmala din. Saboda haka ya karanto shi, ya rubuta shi a yanda yake a Alkur'ani mai girma. Sannan sai da ya fara baitinsa sai ya ce abda'u bil hamd. Wannan duka ya samo asali ne daga wannan hadisin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai riwayat daban-daban, wanda ya kadu ya kunu muttariban ba dan tahlilat na malamai ba. Hadisin shine kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillahi fa huwa aqta ko fa huwa abtar, ko kuma kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bilhamdillahi fa huwa aqta, fa huwa abtar, fa huwa aqta, da sauransu, riwayat daban-daban, wanda Imam Sayyidi a cikin littafinsa Tadribur Rawi da yake sharhin Taqrib at-Taqrib wa Taysir na Imam Nawawi ya kawo wannan riwayat din, ya kawo ya ƙarfafa wannan hadisi na kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillah. Ya ce wannan shine dalilin da yasa malamai suke farawa da bismillahir rahmanir rahim, wanda ya kawo hujjojinsa da yawa, ya nasabta wasu abubuwan ma da zuwa ga Tajuddin Subki, wasu abubuwan zuwa ga Imam Nawawi, haka da sauransu, cewa sun inganta wannan hadisin. Duk da yake malamai sun masa taƙibi na cewa wannan hadisin da'ifi ne, bai da asali, kai maudu'i ne ma, kamar yadda Sayyid Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari ya faɗi cewa wannan hadisin ai ba shi da asali, maudu'i ne. Wato kullu amrin bi bali lam yubda fihi bismillah ɗin nan bai da asali. Ya kawo hanyoyinsa na riwaya ya rusa su dukansu.
Har sai da ya rubuta littafai guda biyu musamman saboda raddi akan wannan: Al-isti'azatu wal hawqala, al-isti'azatu wal hawqala ala man sahaha hadith al-basmala. Ya kuma yi wani littafi, as-sawa'iqul munazzala ala man sahaha hadith al-basmala. Wancan al-isti'azatu wal hasbala mimman ista'adha mimman sahaha hadith al-basmala. So wayannan littafai biyun duka yayi ne domin ya raddi akan cewa wannan hadisin bai inganta ba, ya kuma kuskurantar da al-Imam Sayyidi cewa wannan nasabtawan da yayi zuwa ga Imam Nawawi da Imam Tajuddin Subki, ya gane cewa yayi kuskure, bai fahimci abin da suke faɗi ba ne. Ba suna magana akan wannan riwayan ba ne, suna magana akan riwayar da take cewa ne kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bilhamdulillah, ba bismillahir rahmanir rahim. Bilhamdulillah shine wannan riwaya shahararre. Shi kuma ba wai kasancewa wannan riwayan ba ta da asali baya nufin cewa za a iya fara al'amari ba da basmala ba, ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni da shi shine hadisi, ai shine bismillah, shine alhamdulillah, ba basmala ba. Wannan duka ba haka ba ne. Ai mun gani Alqur'ani, Allah subhanahu wataala yana fara suwar dukan su da bismillahir rahmanir rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana umarni da abubuwan da misali cin abinci a ce a fara da basmala, shiga ɗaki da sauransu, da abubuwa da yawa duk in zai fara su yana farawa da basmala. Saboda haka wannan akwai hujjoji da zai sa mutum ya fara rubutunsa ko wani aikinsa da basmala, amma ba wannan hadisin ba ne. Wannan shine a taƙaice ra'ayi na al-Imam Sheikh Abul Faid Ahmad ibn Muhammad ibn Siddiq al-Ghumari. To malamin ya ce abda'u bil hamd, ina farawa da hamdala bina'an akan wannan hadisin da ya ce kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bilhamdulillah. Musalliyan ala Muhammadin, ina mai sadarwa da salati, wato hal ya mai da abin cewa ina farawa da basmala a halin da nake salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Khairi nabiyyin ursila, shine kuma fiyayyen annabawa wanda aka aiko su. Wato kamar yadda na ce a baya, a nan yana haɗewa ne, yana nuna maka cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen annabawa kuma fiyayyen manzanni. Wa dhi min aqsamil hadith idda wa kullu wahidin ata wa hadda. Wa dhi min aqsamil hadith idda, wannan dhi wato hadhihi ne. Wannan in aka duba malaman lugha za su yi bayani filla filla akan ma'anan dhi da yadda aka ɗauko ta daga hadhihi. Yace wa dhi min aqsamil hadithi idda. Idda ɗin nan shine khabarul mubtada na dhi din. Ha, dhi ɗin nan ita ce mubtada, iddatun shine khabarul mubtada. Wato yana nufin huwa dhi iddatun min aqsamil hadith. Ya to wannan wasu ƙididdigaggun abubuwa ne a cikin aqsamu ilmil hadith. Ya kira su da aqsam, duk da malamai sun fi kiransu da anwa. Ya kira su da aqsam, duk da malamai suna kiransu da anwa ne. Ibn Salah a cikin littafinsa wato Ma'rifatu Ulumul Hadith ya kira su da anwa ne, wanda ya kawo 65 nau'an min anwa'i ulumul hadith. Ya kira an-naw' al-awwal as-sahih, an-naw' ath-thani al-hasan, an-naw' ath-thalith ad-da'if, al-musnad, al-muttasil, wa hakaza ila akhirih. Dukan su ya kira su da nawa ne, haka malamai kafin shi suka riƙa kiran su, amma shi a nan ya kira su da aqsamul hadith. To amma duka za mu iya cewa la mushahata fil istilah, babu wani rigima a cikin istilahi. Kila istilahin da ya ga ya fi masa sauƙi kenan, ko kuma wani abu ne ya sa ya zaɓi wannan suna ba wancan ɗin ba. Ya ce wa kullu wahidin ata wa hadda. Wannan nuskan da nake amfani da shi ya ce wa adda, amma ba kuskure ne. Wa kullu wahidin, kowane ɗaya daga cikin wa'innan aqsamul hadith ɗin ko anwa'ul hadith ɗin nan, ata wa haddahu, ya zo tare da hadduhu, ta'rifin sa. Wato kenan malaman ilmin mantiq suna kiran ta'rifi da hadd, domin shine asalin sunansa. Wa kullu wahidin ata wa hadda, haddahu ɗin nan ala nasbi ne akan cewa maf'ul ma'ahu ne. Wato kowane ismi cikin aqsamul ilmul hadith din da ya kawo a cikin wannan littafin ya kawo shi tare da haddu ɗinsa, tare da tarifinsa. Kamar yadda na gabatar a farko cewa shi bai tsananta cikin bayani akan hukuncin wannan nau'i na ilimin hadisi ba. A mafi muhimmanci gare shi shine ya kawo ismin, ya kawo sunan mustalah ɗin nan, ya yi tarifinsa akan zababben tarifi da yake gani shine ya fi daidai.
To wannan kaga a taƙaice ya mana bayanin manhajinsa ne cikin baiti ɗaya. Bayan ya yi godiya ga Allah, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yabe shi, sai kuma baiti na biyu ya ce ya yi bayani akan manhajinsa, cewa wannan littafin ya tattara wasu aqsam ulumul hadith ne, wanda kowanne kuma ya zo tare da ta'arifinsa, ba ta'arifansa ba, sannan kuma ba hukunce hukunce ko wani abu. To a nan sai ya ce awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Yace nau'i na farko shine alhadithu sahih. Wannan alhadithu sahih din bayanin sa na faɗi, wanda ba za mu iya kammalawa a cikin wannan karatu ba, sai dai mu tare shi a karatu na gaba domin mu sami daman yin shi a taƙaice shi ma, domin bayani akan ilimi akan alhadithu sahih yana da faɗi, yana da yawa, yana da zurfi, saboda shi ne ainihin inda ake son aje, daga nan ake farawa, daga nan ake kuma a nan ake karewa. Saboda kana so ne sanda kake karanta ulumul hadis ya koya maka ya za ka yi ka gane hadisi sahihi ne ko hadisi da'ifi ne. To in ka riga ka gane hadisin da yake sahihi, kaga a taƙaice ka riga ka gane wanda ba shi ba ashe da'ifi ne kenan. So shi yasa yana da kyau mu bashi lokaci mu yi bayanin sa da kyau insha Allah. Za mu bari sai karatu na gaba sannan mu fara da wannan bayani insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.